Danna liking domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, sai ka danna subscribe domin kasancewa da mu, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai kuma ka danna all domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
Yadda za ka ga dukkanin lambobin da budurwarka take kira da saƙon message ɗin da take aikawa da lambobin da take kira da adadin lokacin da ta ɗauka tana kira tare da kuɗin da yake cikin wayarta da kuma datan da yake cikin wayarta, duk ta cikin wayarka za ka gani ba tare da ta sani ba. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon bidiyo wanda zan nuna muku wata hanya da za ku ga dukkanin abubuwan da budurwarku take a wayarta, misali wajen kira da kuma aika saƙo da lambobin da take kira da adadin lokacin da take ɗauka suna wayan ko kuma adadin saƙon da ta aika, sannan kuma da datan da take kan wayanta da kuɗin da yake kan wayarta. Kafin mu shiga ga ainihin fara darasin, idan wannan shine zuwanka na farko, muna roƙon ka danna subscribe, sannan ƙararrawa, sai ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka danna all ɗin nan. Idan kuma ka riga da ka jima, to kai sharing a cikin wannan bidiyo namu. Mun gode. To wannan bayani da kuka ji na faɗa ne yadda za ku ga dukkanin kiran da budurwarku, lambobin da budurwarku take kira, da kuma ko budurwarku ko matar ko ɗanku ko ma dai wani naku dai wanda kuke so ku gani, to za ku iya gani. Amma wannan abin ina tunanin zai iya aiki ne kawai a inda suke amfani da MTN, saboda akwai wani application da ake amfani da shi wanda mallakin MTN ne, kuma iya layin MTN ne zai baka dama ka gani. Saboda haka idan budurwar taka tana amfani da MTN ne, to za ka yi wannan abu ka gano dukkanin lambobin da take kira da adadin da take ɗauka tana waya da lambobin, sannan kuma da message ɗin da take aikawa da kuma kuɗin da yake cikin wayarta da dai sauransu. To da farko za ka shiga Google Play Store ne akan wayarka kenan. Ta wayarka za ka gano wannan abubuwan, ita kuma wayarta tana can, ba kwa ma tare misali a lokacin, ba kwa waje ɗayan ke nufi. To sai ka shiga Play Store, sai ka rubuta My MTN app, za ka gan shi, sai ka ɗauko shi. Bayan ka saukar da My MTN app, to sai ka buɗe shi kamar haka. To da ka buɗe shi, zai kawo ma wurin da za ka sa namba. Idan kuma already ya shigar da kai ciki, sai ka shiga option ɗinsa, ka je ka shiga switch account, ka ya sake dawo da kai nan. To a nan wurin sai ka sa nambar budurwar taka wanda kake so ka ga dukkan abubuwan da take. Bayan ka sa, sai ka danna process ɗin nan. To da ka danna process, za a tura mata code a layin ta. Saboda haka idan an tura mata code a layin nata, to sai ka ce mata, za ka iya kiranta ka ce mata akwai wani lambobi ko kuma akwai wani code an turo miki kaza da kaza, zan miki bidiyo ne ko zan yi wani abin ko wani naka dai, sai ka san yadda aka yi dai karɓi code ɗin. Bayan ka karɓa, akwai gurin da suka ware za su sa code ɗin, to sai ka sa. Bayan ka sa code ɗin, yawwa, to da ka sa code ɗin, to direct zai shigo da kai cikin nan wurin kamar haka. To sai ka danna nan wurin, gashi wannan layi layi guda uku, sai ka danna. Bayan ka danna, zai kawo maka zaɓi ga su kamar haka. Sai ka shiga inda aka rubuta account history, sai ka danna. Bayan ka danna, ta process. To da ta yi process, za ta gama. To a nan wurin, a nan abubuwan suke, a nan kuma za ka ga komai. Saboda haka wannan shine call. A nan za ka ga dukkanin lambobin da take kira da lambobin da ta kira da kuma lokutan da suka yi suna wayan. Sannan nan SMS, a nan za ka ga dukkanin message ɗin da ta aika da sauransu. Nan kuma data, a nan za ka ga data, recharge, a nan za ka ga recharge da dai sauransu da sauran. Shi kuma wannan BS inverse ɗin, nan za ka ga irin ko ta yi linking ko lokacin da line da ya fara da sauransu. To misali bari mu gwada da farko. Nan mun shiga call ɗin nan. To da mun shiga call, a nan za mu ga lambobin nan da muka kira. Saboda haka gashi nan, misali kun ga 27, ga wannan lambar da muka yi, wannan wayar da muka yi da wannan lambar sakan, gashi nan dai komai dai. Idan kun yi haka, za ka ga dukkanin lambobin da ake yawan kira. Saboda haka idan kun na wayar ta ne, to za ka ga dukkanin wasu lambobi a nan. Za ka gane in lambar ka ce ma wani mai ne. To idan za ka yi download kuma, za ka iya danna nan, sai ka yi download ɗin shi dukkanin wannan abin. Saboda haka za ta ma downloading. Idan ka danna nan, za ta ma downloading akan wayarka, ta ajiye ma shi, sai kuma ka zo ka duba shi. Saboda haka idan message ne kuma, sai ka shiga nan wurin. To a nan ga message da aka aika duk ga su nan. Idan ka danna shi ma, za ka yi download na nan. Haka da zalika idan data ce, shi ma nan za ka danna. To a nan za ka ga adadin data da aka ja da adadin data da ta yi amfani da shi da sauransu. Idan recharge card ne, shi ma gashi nan, a nan za ka ga, sannan za ka iya download. To wannan hanyar da ita ce hanyar da za ka ga dukkanin wani kira da budurwarka take yi, take kiran wasu lambobi ko wani ɗanka ko wani matarka ko wani naka ƙaninka da dai sauransu. Za ka ga dukkanin lambobin da ta fiye kira da take yawan kira. Da haka wannan ita ce hanyar. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Ƙarshen wannan darasi kenan. Na gode, Allah ya sa mu dace.